Shekara 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan uku, miladiyar haihuwar Annabi Isa Maryam in sahha 2026. Gama wannan hall mai tarin albarka na a nan Federal College of Education na to University a cikin birnin Zaria a jihar Kaduna, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria. Munasaba na wannan taro mai tarin albarka wanda Huffazul Qur'an suka saba kira da shekara aka Alƙur'ani da makaranta Alƙur'ani da marubuta Alƙur'ani domin ƙarfafa juna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin wannan Alƙur'ani zai shiga shi Allah. Allah ya tabbata Alƙur'ani ya hukunta akan mutum jahannama. Yan uwa, sai lokaci takaitacce, wani ma yana cewa ana yi mana Alƙur'ani asul hidayah da iya mubiyu da iya huwa muslim wa kullu al-Qur'an wa amal bi ayatihi فلا Alƙur'ani Wani akwai da shari'a wanda za a kawo bacin za ka ga wasu guda biyar, kamar inda da amanu su guda biyar a cikin Qur'ani, ɗaya cikin surar Shu'ara da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa illal ladina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kathiran wa tasabbahu wa sa'alamu alladhina zalamu ay qalbi yanqalibuna. الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل الذين آمنوا وعملوا الصالحات الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر ممنون. Akwai العصر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wannan su ake kira su biyar ne a cikin Alƙur'ani. Dole idan wani al'amma ne, wani al'amma, karatun da wani malamin sa daban, karatun da wani wurin malamin sa shi kuma daban. To wancan da ya karatu a wurin malamin sa misali, wannan ɗan tsangaya ne, wannan kuma ɗan musabaka ne. To shi ɗan musabaka akwai abin da zai amfana da wa ɗan tsangaya, shi ba ɗan tsangaya akwai abin da zai amfana da wa ɗan musabaka. Saboda haka wannan abin zai taimaki junanmu. Fatan mu dai Allah subhanahu wataala ya sa dan Allah muke yi. Allah madaukakin sarki ya sa neman yardar Allah ake yi, domin ba babban bala'i a ce ka haddace Alƙur'ani kuma kiyama ta tsayi a tana sunan ka za ka ji al'umma. Ban ga babban masifa da ta kai wannan ba. A ce Qur'ani za ku yi jayayya da shi a gaban Allah na tashi kiyama, babu bala'i da ya wuce wannan. Shi yasa Qur'ani ya kasa makarantar gida uku: thumma awrasna al-kitaba alladhina safaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi. Ummuna Aisha radiyallahu anha, saboda tawadu nata, tace ita tana cikin zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, dhalika al-fadl al-kabir. Yan uwa, babban abin da nake so in ja hankalin mu akai shine mu sanya tsoron Allah da neman yardar Allah a wurin hajji. Mu sanya tsoron Allah.